Labaran duniya daga tashar Nasibi Multimedia.
Al'ummar garin Rano da kewaye sun yaba wa Alhaji Awalu Abdullahi A. Rano bisa tallafin da yake yi musu, musamman a watan azumin Ramadana. Malaman Najeriya sun soki rahoton 'yan majalisar Amurka kan ƙudurin soke dokar kashe duk wanda ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Salihu Alkali Zaria ya amshi dakatarwar da ƙungiyar Izala ta yi masa na daina tafsirin bana sakamakon zargin kausasa harshe kan shugabanni. Da ƙarshe za ku ji cewa babban malami a nan Kano, Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, ya yi sharhi kan zaluncin da ake wa musulmi a Amurka da Iran. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin labaran duniya na tashar Nasibi Multimedia, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kafofin intanet, YouTube channel, Facebook da ma TikTok, duk da sunan Nasibi Multimedia. Yau Juma'a, 6 ga watan March na shekara ta 2026, wanda ya zo ɗaya da 17 ga watan Ramadana na shekara ta 1447 bayan hijira. Ga cikakkun labaran tare da ni, Sabi'u Abdullahi Adam Rano. Al'ummar garin Rano da kewaye sun yi godiya tare da yabawa Alhaji Awali Abdullahi, wanda aka fi sani da AA Rano, bisa taimakon da yake yawan yi musu a lokaci bayan lokaci, musamman a watan azumin Ramadana, inda yake ba da shinkafa da gero da ma kuɗi. Ga kaɗan daga jawabin mazauna garin.
Alhamdulillahi, sunana Rasula Umar. Muna godiya sosai wa Alhaji Awwal ya Rano da irin abubuwan alkhairin da yake mana ga baki ɗaya cikin azumi da ma bayan azumi, irin kyaututtukan da yake mana sosai da sosai, da godiya da fatan alkhairi.
Alhamdulillah, sunana Sala Abdullahi. Muna godiya ga wannan taimako da wannan bawan Allah yake mana a Rano. A cikin lokaci-lokaci yana ba mu shinkafa, gero da kuma kuɗaɗe. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Malaman Najeriya sun soki rahoton 'yan majalisar Amurka kan ƙudurin soke musulunci da dokar kashe duk wanda ya yi ɓatanci ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu, babban sakataren Nasril Islam, ya yi mana tsokaci a kai.
Wa ya taɓa tashi mutuwa?
Masu kallo da sauraro, kuna
In ka tashi kai American zaka je ka kaiwa kai ma kamar da suke kaiwa. Ai su sun tashi ne su je su kaiwa ƴan uwansu akan su zo su yi wannan aika-aika, ko ba wani abu ne ba san cewa ba ruwan Amerika da addini ba. Su Kiristoci su gane, su Turawan nan fa in suka kwashi abin da suka kwasa tafiye su za su yi, za kuma a bar mu tare. Kowa ya sani, ko su ma daga cikin su Kiristoci masu adalci ya sun fito sun ce ƙarya ne, babu wani kisan ƙare dangi da suke ake kokawa. Kafin a kashe Kirista ɗaya sai an kashe musulmi 100, gashi nan a bayyane.
Mai girma Profesa, kun taɓa kai ƙorafi kan kisan da ake yi wa musulmai a hukumance?
Wa za a kai wa? Ba za a yi wa ƙorafin. Za a je Amerika ne kamar da suka je Amerika suka faɗa mata, ma sai mu je mu ce Amerika ke ma gashi ana kashe musulmi, me za ta yi mana? Ko me ta yin a ƙasashen Iraq, a ƙasashen Libya, a ƙasashen Yaman? In ma ka ce haka ne, to me ya kai su kuma ƙasar Venezuela suka je har shugaban ƙasa ma suka tuge shi, kuma Kirista ne, kuma ƙasar Kirista ce? Kai dai a dai yi sannan a hankali.
Masu kallo da sauraro, kuna sauraron labaran duniya na tashar Nasibi Multimedia, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kafofin intanet, YouTube channel, Facebook da ma TikTok, duk da sunan Nasibi Multimedia. Kuna damar kawo talla na kasuwancinku ko wata sanarwa, duka a cikin farashi mai sauƙi. Masu kallo, sai a ɗan dakace mu.
Tabbas taro ya yi taro, ga abinci kala-kala an kawo, amma kowa na korafi akan abin sha domin wanda aka kawo bai yi musu ba. Sai gashi ba jimawa an shigo musu da lemon 7 Up, sai kowa ya kama shewa don murna. Eh, babu shakka lemon 7 Up abin sha ne gangariya mai sanya makoshi samun nutsuwa. Al'umma sun yaba da nagartar kamfanin lemo na 7 Up.
Domin lemo ne mai sauƙin farashi ga kuma daɗin sha. Maza hanzarta shago mafi kusa domin more kuɗin ka da shan lemo na 7 Up.
7 Up.
Mu shi ne zaɓin mu.
Barkanmu da dawowa. Babban malamin addinin Musulunci Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi bayani kan abubuwan zaluncin da aka yi wa musulmi a can baya a ƙasar Iran, Amerika da dai sauran ƙasashe. Ga bayanin Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo.
Zalimi ba wanda za ka ba shi amana ba ne, kaga cewa ai tunda yanzu zai taimake ka a kawo ƙarshen maƙiyinka, to bari ka ba shi goyon baya ya yi zalunci a kan ɗan uwanka don kuna faɗa, don kuna da wani saɓani, a tsammaninka cewa in ya gama da shi kai kuma zai zo ku raba alkakin tare da shi. Kana tsammanin za a zauna a sha roman da lagwadar tare. In kai haka ka yaudar kanka kuma ka tabbata cewa kai wawa ne. Abinda yanzu yake faruwa babban darasi ne da za mu karanta, yadda aka haɗa kai da ita Iran ɗin aka mutsultsuke 'yan sunna a Iraki, aka ɗau akushin Iran Iraƙin aka danka musu, aka haɗa kai da su da Amerika, wasu ƙasashe na Turai, aka tumurmushe 'yan sunna a Siriya, aka kashe dubunnan mutane, aka raba su da gidaddajinsu, aka yi amfani da su a nan, haka nan aka yi amfani da su a Yaman, aka riƙa kai hare-hare ƙasar Saudiya, aka yi ta kashe 'yan sunna da malamansu da makaranta alƙur'aninsu, da aka yi amfani da Iran wajen wannan. To yanzu sun gama aiki, abu ya dawo kansu.
Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo kenan. A cikin 'yan kwanakin nan ƙungiyar Izala ta dakatar da ci gaba da tafsirin azumin bana da Malam Salihu Alkali Zaria ke yi a garin Damaturin jihar Yobe kan zargin kausasa harshe kan shugabanni. Malam ya ce ya karɓi dakatarwar, amma kalamansa bai janye ba. Wasu da yawa daga cikin mutane na sukar hukuncin da aka yi, har ta sa wasu ke zargin ƙungiyar tana samun wani kaso a hannun shugabanni, shi yasa babu gargaɗi da jan kunne aka dakatar da Malam Salihu Zaria da hana shi faɗar gaskiya.
Ni Alƙali Abubakar Salihu Zaria ɗa ne ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna National Headquarter Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan ƙungiya bana Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tura malamai 678, kuma ni ina ɗaya daga cikin malaman da ya tura, kuma ya tura ni garin Damaturu. A matsayina na ɗa a wannan ƙungiya, da'a ne kuma ni mai biyayya ne ga umarnin shugabanni na, matuƙar bai saba ma Alƙur'ani da sunna ba. Saboda haka na anshi wannan umarni da kuma wannan dakatarwa daga shugaban majalisar malamai hannu biyu, ina mai da'a, ina mai biyayya.
Akar makalla, dalilin dakatar da kai daga ci gaba da tafsiri a bana a garin Damaturu, wasu na cewa saboda kausasan maganganu da kake yi ne akan gwamnati. A shi na yanzu ka janye kalamanka kenan?
Ai kalma ba ta fita ta jawo, kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar bunuci. Mu dai muna ƙarƙashin da'a ne da biyayya na shugabanci. Ni ba ni na kai kaina Damaturu ba, tura na akai. Waɗanda suka tura ni kuma ce in dawo, kuma na dawo da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Masu kallo da sauraro, a nan labaran ya kammala. A madadin waɗanda suka taimaka mun ganin labaran ya zo gare ku, sai wanda ya tace labaran, Abba Mai Nasibi, ni da na karanta, Sabiu Abdullahi Adamu Rano, nake cewa mu sha ruwa lafiya.